أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin iyawansa ya nuna muna wannan dare na ranar Laraba, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Oktobar, miladiya na 2020. Muka haɗe a zama na uku mai taken Tashyidul Mawqif fi isbati anna shaykhaini wa Aisha wa Hafsa humul lazina qatalu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Taken wannan karatun shine ƙarfafa matsayi a cikin tabbatar da lalle Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su ne suka kashe Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan da muka buɗe wannan karatu da kawo dalilai akan ana iya yin kisan gilla ga annabawan Allah, kana muka zo da jawabi a jiya na mahawalolin da aka yi domin a kashe Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu ambaci mahawaloli ƙwara ɗaiɗaiɗai har kusan ƙwara takwas. A yau za mu yi magana akan wata muhawala wadda wannan muhawalan ta yi fashal, ta kashe Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ni wa taken muhawalatu igtiyali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi fil Aqaba bi takhtit Abi Bakr wa Umar. Ƙoƙarin kashe Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi a Aqaba a ƙarƙashin tsari na Abubakar da Umar da sauran munafukai waɗanda suka dafa baya akan wannan mummunan nufi na halakar da Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisa da yawa-yawa maluma na kowane ɓangare na sunna da maluma na Shi'a yi rubutu akan wannan waƙi'an ta yunƙurin tunkuɗo Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi daga kan Aqaba, wadda wannan ya faru ne a bisa hanyar dawowar Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi daga dawowansa daga Tabuka, A wannan lokaci aka kitsa wannan kutungwila ta kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da manzan Allah ya zo a wannan dutse, dutse ne wanda a samansa akwai hanya sirariya, kuma ƙasansa akwai hanya faffaɗa. Sai annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ba da zaɓi, ya ce waɗanda suke son su bi ƙasa damansu ne su bi, shi zai ɗauki wannan hanyar ta sama. Waɗannan mugayen mutane sun samu salka, sun yi sarka na fatan jaki, suka cika wannan sarkan da tsakonkwani ƙanƙani, suka yi yunƙurin su jefo wannan sarka a gaban taguwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan taguwan ta firgita za ta sai ya zama ta faɗo da annabin rahama a cikin wani babban kwazazzaben rami, wanda wasu marubuta suka ce ya kai kimanin zurfin goron mashi 1000. Haka shaiɗan ya nuna musu, kuma suka shirya tsaf domin su zartar da wannan mummunan nufin nasu. Almajiri Ibn Taymiyya, Ibn Kasir ad-Dimashqi, a littafinsa mai suna Albidaya wa Nihaya, juz'i na 3, shafin takarda na 15, a ɗab'a na ɗab'a ɗin Darul Fikir, ya zo da wannan bayani mai da taken muhawalatun ba'isatun min almunafiqina li fataki bi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya kirayi wannan hadisa da muhawala wada bata yi nasara ba daga wani gungun munafukai suka yi muhawalan su yi fatak, su keta alfarman manzan Allah, su kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn Kasir ad-Dimashqi yake cewa Ibn Lahi'a ya ce daga Abil Aswad, daga Urwa ɗan Zubairu, ya ce lama qafala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dawo min Tabuka, daga Tabuka, a bisa hanyarsa zuwa Madina, hamma munafiqin bil fataki bihi, wata jama'a ta munafukai, wani gungun munafukai sun yi yunƙuri su yi fatak ga manzan Allah sallallahu alaihi shi min ra'asil aqba, daga saman dutse, fi ɗariƙe, a cikin wannan hanyarsa na dawowa. Fa akhbara bi khabarihim, sai manzan Allah ya fa amara nasa, ya umarci mutane da su tafi min alwadi, daga wannan rafin. Wasa'ada huwa al-akhba, shi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya hau wannan karaman hanya matsatsiya ta saman dutse. Wasa'ikan na waɗannan gungun munafukan suka bi annabin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa qad talassamu, kowanensu yayi amawali, Idonsa kawai ake gani. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Ammar bin Yasir, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali ya umurci Ammar bin Yasir wa Huzaifa bin Yaman da Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhuma, ya umurce su an ya ma'ahu, su tafi tare da shi. Ammaru akhiz bi zamamin naqa, Ammar yake riƙe da akalan raƙuman manzan, taguwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wa Huzaifa radiyallahu anhu yasuquha, Huzaifa bin Yaman yana koro taguwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Suna halin tafiya a wannan yanayi, isami'u bil qaumi qad gashawhum, sai suka ji mutane sun rufe su. Sai manzan Allah ya fusata. Wa absara Huzaifa ghadbahu, Huzaifa ya ga fushin manzan Allah, sai ya koma zuwa gare sa yana riƙe da garkuwa, ya fuskanci fuskokinsu da taguwin da suke a kai. Lokacin suka Huzaifa suka zaci cewa al'amarinsu wanda suka sa a ransu ya bayyana, sai suka yi gaggawa suka cuɗanya da mutane. Huzaifa ya tafi har ya riske, ya juya har ya riski manzan Allah sallallahu wa alihi, ya umurce su, ma'ana manzan Allah umurci Ammar bin Yasir radiyallahu anhu da Huzaifa akan su yi gaggawa, hatta qata'u al-aqba, har suka yanke wannan hanya din ta saman dutse. Wa waqafu yanzuruna nasa, suka tsaya suna duban mutane. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali ya ce ga Huzaifa, hal arafta ha'ula'il qawm? Huzaifa, ka san wayancan mutane? Yace ma araftu illa rawahihim fi zulmatil layl. Huzaifa ya ce a ban san su ba, illa kawai taguwun nan su ne gane a cikin duhun dare lokacin da dare ya rufe su. Sai ya ce allamtu ma kana min sha'ani ha'ula'i rakab, wa'annan mahayan kun san menene sha'aninsu, me suka zo su yi, kun sani? Qala la. Ammar radiyallahu anhu da Huzaifa radiyallahu anhu suka ce wa manzala ba mu sani ba. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari bima kanu tamali'u alai, na abin da suka haɗu suka kitsa na za su kashe annabin rahama. Wasammahum lahuma, kuma annabin rahama ya ambata ma Ammar bin Yasir da Huzaifat bin Yaman ridwanullahi alaihima, annabi ya labarta musu labarin wayannan mutane. Wastaktamahuma zalik, manzan Allah ya nemi su rufe wannan magana. Faƙala, sai suka ce ya Rasulallah Allah, afala ta'amuru bi qatalihim, a kashe su? Faqal, sai annabi rahama yake cewa akrawa an yatahaddasa nasu, ina kyaman mutane su dinga cewa ana Muhammadan, lalle Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi yaqtulu ashabahu, yana kashe sahabbansa. Waɗannan munafukan duk da cewa sun yi muhawala ya isa, sun nufi babban al'amari wanda har Allah ya saukar da aya a kansa, su ne wanda Allah ke magana a haƙƙin suke cewa wa hammu bima lam yanalu, sun himmantu su aikata abin da ba za su iya samu ba, lokaci bai yi ba. Sai manzo, amma annabi bai ce ba sahabbansa ba ne, sai ce yana jin yana kyamar mutane su ce Muhammad yana kashe sahabbansa sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ibn Kasir sai ya ce Ibn Ishaq ya ambaci wannan kissa, sai dai lalle ya ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi kadai, Annabi sallallahu alaihi wasallam lama bi asma'ihim al-Huzaifa bin Yaman. A taƙaice Annabi ya sanar da Huzaifa bin Yamani wahadahu, shi kadai, ba da Ammar ba, shi kadai Annabi ya sanar. Sai ce wa haza huwa ashba, wannan shi fi zamowa kama da daidai. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. To haka Ibn Kasir ya koro wannan labari a littafinsa Albidaya wa Nihaya, juz'i na 3, shafin takarda na 615 zuwa 616, a afuwa, har zuwa 618. Ba zai yi ba mu karanta duk abin da ya tisgo da shiya, amma za mu yi magana akan ta'aliƙin da ya yi na ra'ayinsa akan bayan da ya kawo wannan ruwaya ɗin. Sai Ibn Kasir ce qultu, nace wa qad kanu 14 rajulan, sun kasance mazaje ne su 14. Wa qila kanu 12 rajulan, ya ce a an ce su 12 ne. Wa zakara Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya ambata lalle manzon sallallahu wa alihi ya aika Huzaifa dan Yamani zuwa gare su, ya tara su. Manzan Allah ya ba su labari ga abin da suka kulla na al'amarinsu, na abin da suka haɗa baki su aiwatar wa manzan Allah. Ya ce sai Ibn Ishaq ya koro sunayensu, ya ce a cikinsu ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wahammu bi malam yanalu, sun nufi, ma'ana sun nufa ga manzan Allah abin da ba su samu ba, ba su yi nasara ba. Wannan muhawala sun yi fashal, ba su iya nasara ba akan mummunan nufin da suka yi na su halakar da Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya sake zuwa da wani ruwaya daban wanda ya zo daga Baihaqi ta hanyar Muhammad bin Muslama, daga baban Ishaq an A'mash, daga Amr bin Murra, daga Abil Bakhtari, daga Huzaifa dan Yamani, inda Huzaifa yake ba da labari cewa shi yake riƙe da akalar raƙumar taguwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yace aqudu bihi wal ammaru yasuqun naqa, ni ke ja, Ammar ke korowa. Yake har inda muka zo ga wannan akba, wannan hanya ta saman dutse, ya ce iza bi isne ashar rajulan, sai ga mutane 12 qad itaraduhu fiha, sun gittawa manzan Allah akan wannan matsatsa hanya. A wannan lokaci ne manzan Allah ya musu tsawa, suka juya gudane. Sai manzan Allah ya ce wa Ammar, ka ya ce ma Huzaifa, ka gane mutanen? Ya ce ya manzan Allah, sun yi amawali, idanunsu kawai a waje. Ya ce amma na gane taguwar wane da wane. Sai Annabi ya ce ha'ula'i munafiquna ila yawmil qiyamah, waɗannan mutane munafukai ne har zuwa ranar ƙiyama. Za mu zaƙalo sunayen waɗannan mutane da ina ya Allah subhanahu wataala. Sai ce wa hal tadaruna ma aradu, yalla ka san me suka yi nufi? Muka ce a'a. Yace sun so an yazhamu Rasulallah, sun so su mace manzala sai sallama wa alihi fil aqba, a cikin wannan matsatsar hanya ta saman dutse, fa yalquhu minha, su jefo da manzan Allah daga wannan hanya. Muka ce ya manzan Allah, ba za ka iza ba a asha'ir ɗinsu, a danginsu, har duk a tara maka mutanen kowa ya kawo kan ɗan uwan shi? Sai Annabi ya ce akrahu an yatahaddasu al-arab, ina kyaman Larabawa su dinga labartawa su ce bainaha, a tsakanin wannan waƙi'an, anna Muhammadan qatala liqaumihi, a tsakiyar Larabawa a dinga labarta Muhammad mutanensa.
Hatta iza azharahu Allah bihim aqbala alaihim yaqtuluhum, sai irmihim, Allahumma irmihim bidubaila. Qulna ya Rasulullah, wa ma dubaila? Annabi ya ce hiya shihabun min narin taqta'u ala niyati qalbi ahadihim fayakhluq. Bayan da manzan Allah ya faɗa musu illan da yasa ba zai kashe su ba, ba kuma zai sa asha'ir ɗinsu su kamo su ba dan a musu hukunci a kashe su, sun tantance haka. Amma Annabi Rahama ce yana kyamar a ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kashe mutanensa, wannan yasa ba zai sa a kama su ba a kashe su. Amma kar mu manta, annabin Allah ya ce wa'annan munafukai ne har ya zuwa ranar kiyama, kuma ya anyana wani illa, wani cuta da ake kira dubaila, wani maruru da ke fasa ciki. Yadda wa'annan munafukan haka waɗansunsu tarihi ya tabbatar da cewa wannan rashin lafiyan shi ya zan sanadinsu, wanda dalili ne akan suna cikin wa'annan mutane da inayan Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan ruwaya daga cikin abunda kaɗan daga cikin abinda ya zo a cikin Albidaya wa Nihaya. Akwai ruwayan da ya zo biya juz'i na 3 73 da dalilin Baihaqi, juz'i na 5, shafin takarda na 257. A wannan labarin, a wannan loka kamar yadda Ibn Kasir ya ruwaita, ya zo da ya tisgo da shiya haka, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya dawo daga Tabuka zuwa Madina, a hanyansa an samu wasu daga sahabbansa sun haɗa baki akan su kashe annabin rahama sallallahu alaihi, su jeho shi daga Aqba. Wannan hadisa ta faru lokacin da manzan Allah ya biyo wannan hanya, da aka zo a daidai wannan wurin sai ya ce ma mutanensa, man sha'a minkum an ya'khuza baɗan alwad, wanda yake so daga cikin ku ya riƙi ƙasan rafin ya ta tafiya, wasu su bi a ƙasa, fa innahu awsa lakum, domin ya fi yalwa gare ku. Fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sai manzan Allah ya riƙi al-aqba, wannan hanyar matsatsa ta saman dutse. Mutane suka sauka a ƙasa, sai mutanen nan da suka yi nufin makida ga manzan Allah ista'iddu, sun yi tattale, wa talassamu, suka yi amawali, idon su ɗaya ake gani. Wa amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Huzaifatu, sai manzan Allah ya umarci Huzaifa bin Yaman dan Yaman da Ammar dan Yasir su tafi tare da shiya. Ya umarci Ammar ya riƙi akalan taguwan, Huzaifa ya koro. Suna wannan hali sai ga motsin mutane a manzala sallallahu wa alihi ya fusata, har Huzaifa ya ga wannan fushin ga tattare da manzala sallallahu wa alihi. Wannan ruwaya tana nuna muna ta yi muwafaka da ruwaya da muka karanta a baya a cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir. Izan wannan yana nuna muna wannan kici murmurar da yawa daga cikin malumma sun ruwaice ta. Ya wannan muhawalan irin a Biharul Anwar ta zo a cikin Alburhan, ta zo bayaninta ya zo a Tafsirul Qurtubi, bayaninta ya zo a cikin Albidaya wa Nihaya, bayaninta ya zo a cikin Magazi na Waqidi, bayaninta ya zo a cikin Durul Mansur, Bayaninta har yau Ibn Kasir ya tisgo da shi a cikin tafsiri ɗinsa. Haka Fakhrul Razi ya zo da wannan labarin a tafsiri ɗinsa. Alusi a tafsir ɗinsa Ruhul Ma'ani ya zo da wannan labarin. Jawami'ul Jami' ya zo da wannan labari. Haka ya zo a cikin Majma'ul Bayan. Bayani ya zo a cikin At-Tibyan. Haka mai Al-Mizan fi tafsir al-Qur'ani ya zo da wannan labarin. Haka ya zo a cikin As-Siraj Al-Munir. Haka labarin ya zo a cikin Tarihul Khamis. Ya sake zuwa a Nuru Saklain. Ya zo a cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim. Ya zo a cikin Sira al-Halabiyya. Ya zo a cikin Sirat al-Dukhlan. Ya zo a Musnad Ahmad bin Hanbal. Yaqubi ya tisgo da wannan labari. Ya zo a cikin Tanbihul Ashraf. Ya zo a cikin As-Sirat al-Mustaqim. Mai Al-Munar yayi wannan labarin. Tabari ya zo da wannan labari. Haka a cikin Al-Kamil na Ibn Asir ya zo da wannan labari. Wannan gama garin malamai na ɗa'ifa guda biyu dukkaninsu sun ambaci wannan waƙi'an, sun ambaci wannan hadisa ɗin. Wannan hadisa, kamar yadda muka ji cewa Ibn Kasir ya fara muhawala na ya zana ko ya ambata sunayen wa'annan munafukan, amma saɓanin da ke da kwai ya tattara ne akan cewa waɗanda suka yi wannan kitsa, wannan sharrin ko makida, a wani faɗa su 12 ne. Wannan ya zo a cikin Majma'ul Bayan da Ibn Mansur sun tafi akan mutum 12 ne. Wasu ka ce a'a, su 13 ne. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Waƙidi a littafinsa Al-Maghazi. Wasu ka ce a mutanen su 14 ne. Wannan shine abin da ra'ayin da ya zo a cikin Asira Al-Halabiyya na Dukhlan, ya tafi akan mutanen 14 ne. Wasu ka ce a mutum 15 ne. Wannan ra'ayi har yau ya koma zuwa cikin Magazi na Waƙidi da Albidaya wa Nihaya da Majma'ul Bayan da Kashaf na Zamakhshari, sun tattauna cewa mutanen su 15 ne. Izan akwai saɓani wanda adadinsu bai yi ƙasa daga 12 ba, sannan adadinsu bai wuce 15 ba a cikin aka yi. Ne Adurul Mansur da kuma a cikin da abinda ya zo a cikin Almunar, tafsirul Munar, suka ce ƙila laisa fihim qurashiyun wa kulluhum min al-ansar. Suka ce an ce wai babu ba quraishi ko guda a cikin su, duk ansar ne. Ka san wannan wata bakar siyasa ce. Abdullahi bin Ubay, ya jama'a, da kuka ga ya shahara, duk da aka yi magana ana Abdullahi bin Ubay kamar shi ɗaya ne munafuki ba da su Abubakar ba. Sirri su munafukai ne na ansar, su ne suka shahara a halussan musulmin duniya. Ko a Makka ka faɗa, duniyan Wahabiyawa, ba abin da za a yi. Ba su samu gata ba su Iva Quraysh da suka riƙa madafan iko, suna su munafuci an danne shi. Yana magana munafuki ba kama kawo magana Abubakar, alhali shi kafin ne, shugaban ne. Waye Ibn Ubay? Yana maganan babban munafuki. Amma da yake wayancan suna cikin ansar, sai zama cewa su suka shahara, su ake faɗa. Saboda haka a cikin talmodan da aka yi Sai aka ce gaba ɗaya wa'annan munafukan da suke muhawalan kashe Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wai duk babu Baƙuraishi ko guda a ciki, gaba ɗayansu Ansar ne. Su ne mai suna icen gijirce mai daɗin hawa, ba su dafa madafan iko ba, suka yi amfani da malaman fada, ba su samu 'yan jarida suka musu propaganda ba, saboda laifi su ake yaɓa ma. Amma da inayan Allah za mu gano shin Ƙuraishu ne ko Ansaru ne. An dinga rufa-rufa da adadin wa'annan mutane, an dinga rufa-rufa da sunayen wa'annan munafukai ɗin. A ruwayan da ya zo daga Abi Jafar Muhammad bin Ali al-Baqir alaihi salam, anna samaniyata minhum min Quraish. Waɗannan maharan, waɗannan munafukan Allah, takwas daga cikinsu suna daga cikin Qurayshawa ne, wa arba'atu min al-arab, amma mutane huɗu daga cikin 12 daga sauran a cikin ƙabilun Larabawa ne, kamar abin da zuwa cikin Jam'u Jawami da Majma'ul Bayan da Al-Burhan da At-Tibyan da Kanzu Daqa'iq da Siratul Mustaqim da Ruhul Ma'ani. Wannan shine abin da Ja'far bin Muhammad Ali al-Baqir alaihi salam ya faɗa. A wani faɗa, a'a, mutum shida ko mutum bakwai su ne daga Qurayshawa, saura daga sauran gama garin jama'a ne. Wannan shi ne abin da Sheikhun Rafida Al'allama Al-Majalisi Ridwanullahi alaihi ya faɗa a cikin Bihar, mujalladi na 21, a shafin takarda na 233 da 448. Kuma maluman ruwaya na hadisi, maluman tarihi sun ambata cewa wannan waƙi'an ba da ran ta afku ba. Waƙi'an ta faru ne da dare. Dalle da Huzaifa da Ammar suna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ɗayansu yana kora taguwar manzan Allah, ɗayan yana ja. A wannan lokaci ne dandazon waɗannan munafukan suka hari annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama don su halakar da shi akan wannan dutse ne. Rufa-rufa wanda aka dinga yi akan sunayensu dalili ne akan cewa mutanen nan an san su. Huzaifa ya fallasa su, dala'il da ƙara'in sun nuna suwaye su, amma al'umman nan an gina ta akan ƙaunan waɗannan mutane, bal an gabatar da su a matsayin mubashirina bil janna, inda aka wa bushara al mubashiruna bil janna, haka a gabatar da su ga al'umma. Da nuku-nuku da coge akan sunayen waɗannan mutane. Ibn Qayyim a littafinsa Zadul Ma'ad da Suyuti a cikin Durrul Mansur suka ce wayannan mutane innahum Abdullahi bin Ubay wa Sa'ad bin Abi Sarah wa Abu al-Khatir al-Arabi, Amiru wa Jallas bin Suwaid bin Samit wa Majma' bin Harisa wa Maliha at-Tamimi wa Dam'atu bin Abraq wa Abdullahi bin Uyaynatu wa Urwa bin Rabi' wa Husayn bin Namir. Haka Ibn Qayyim da Suyuɗi suka yi nasu, suka faɗi irin wa'annan mutane cewa su ne waɗanda suka yi muhawalan kashe annabin rahama.
Alaihi. Amma daga cikin sunayen da Ibn Qayyim ya tisgo waɗannan mutanen, ya ce suna daga cikin waɗanda, me da suna, suna daga cikin waɗanda suka yi muhawalan kashe Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi. Kuma mun sani a can mun karanta inda Ibn Kasir yake cewa faɗan Huzaifa ɗaya ya san su shine abin da fi zamowa daidai. Suka ce an kasance ba a gane su, don wannan ne kana Umar la yusalli ala ahadin. Umar bin al-Khattab bai yin sallah akan wani sahabi in ya mutu, illa an yusalli alaihi Huzaifa, sai in Huzaifa ya yi wannan sahabin sallah, ya zo wajen sallansa. In Huzaifa bai zo ba, to wannan dalili ne akan wannan yana daga cikin ɗayan waɗanda suka yi muhawalan kashe Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Sai zama mi'iyar wanda ake gane cewa wannan sahabin yana daga wanda suka yi muhawalan kashe Annabi Rahama, ma'auni shine in ya mutu Huzaifa ya mai sallah ko bai mai ba. To abin al'ajabi, ko yaushe sai Umar yana tambayan Huzaifa, ya Huzaifa, shin mutanen nan da ake magana da Annabi ya ce munafukai ne wanda suka zo kashe manzan Allah, ina ciki? Sai Huzaifa ya ce bayan ka bana ɗaukake wani. Huduran da ke da kwai akan wannan shine Umar ɗan ta'adda ne. Idan Huzaifa ya kuskura ya furta mai cewa eh kana ciki, wallahi tashi ta gare. A Bilal bin Rabah ridwanullahi alai da ya gittawa Umar ba ta ƙarƙashin ƙasa je yasa aka kashe mai shi ba. Wannan yasa saboda haibansa da dirransa da keta alfarman muminansa, Huzaifa ya kame baki daga Umar. Amma abin tambaya a nan, aka saka wani kwamiti ya tantance su waye 'yan Konni. A wai da na haɗu da shugaban kwamiti sai ce wai kai ranka ya daɗe, kana ga ina cikin 'yan Konni? Akwai abin tambaya. Idan ni ɗan Konni ne, ai ni na san ba Kwannaye nake. Billahi alaikum, idan Umar baya daga cikin, miye damuwansa? A mu yanzu mun damu da mu sani Huzaifa ya ba mu labari muna ciki ko ba ma ciki? Dan ba ma ciki ne. Amma wai me yasa Umar ya tambayan Huzaifa, Huzaifa wai ina cikin su ko bana cikin su? Abin alajabi ne. Shin shi Umar bai sani ba in yana ciki ko baya ciki? Mas'ala ne da ya shafe shi kai tsaye. Wani gungun munafukan Allah ne. In baka cikin su har sai ka tambayi wani ne baka labarin baka ciki. A'a, ashe wannan tambaya da Umar bin Khattab ke yawan karrarawa Huzaifa dalili ne akan Umar yana ciki. Abin da ke so ya sani, Huzaifa ya san da haka ko bai sani, yana cikin shakka da taraddud, an san shi ko ba san shi ba. Kada ya fallasa kai ne ya zan ba a riga an san shi ba. Dan haka kullun ya haɗu Huzaifa sai ce, ya Huzaifa, wayannan munafukan da Annabi ya baka labari ina ciki? Me naka Umar in baka ciki? Kwamitin tantancewa ne, an ce akwai wani gungun masu laifi, kai baka yi laifi ba, sai ka dinga samun shugaban kwamitin kana ce mai wai kana neman labari, ka san ku da labarin abubuwa, wai wannan mutanen da ake nema masu laifin ni bana ciki, ranka ya daɗe bana ciki. Dan haka wannan tambaya da Umar bin Khattab ke ma Huzaifa dalili ne akan yana daga cikin su. A gaba za mu tabbatar da haka a littattafan sunna da Shi'a in Allah ya yarda. Bayan wayannan mutane suka zana, sun ambaci cewa akwai Abdullahi bin Ubay, sun manta ne wurin muhawalan rufe asirin wayannan maƙiya Allah, idon Ibn Qayyim suka rufe, idon Suyuti suka ya rufe, suka saka Abdullahi bin Ubay Daga waɗanda suke muhawalan kashe manzan Allah, dan shi munafikin Ansaru ne, shi munafikin munafiki na Quraishu radiyallahu anhu ake kiransa. In ka ji ana kakaki ana munafiki ne, ba Ansare ne. Amma manyan munafukan na Quraishu su taraddi ake musu. Sun manta da cewa Abdullahi bin Ubay bai je yaƙin Tabuka ba. Billahi alaikum, kaka an kai kuma an kai waƙi'an da shi? Wani takwali ne wanda bai san cewa Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Ubay bai je yaƙin Tabuka ba? To tun da dawowa daga yaƙin Tabuka ne, kaka an ga kuma shiga adadin wanda suke yunkurin kashe manzon Allah? A'a, kawai dai an rena shi, tun da shi munafiki ne na Ansaru. Wayannan mayan munafukai shafafi da mai na cikin Quraishu su ba a taba su. Dan haka an maye gurbin su da kowa yadda wa Abdullahi bin Ubay, dan a ɓada sunan ɗaya, a haɗa lisahi, a haɗa lisahi. Sai suka ruɗe, suka zo da wanda bai je wannan yaƙin ba. Don haka wannan baya daga cikin wayannan mutanen, bai je yaƙin ba. Sannan Sa'ad bin Abi Sarah, Sa'ad bin Abi Sarah ya yi musulunci bai san shi ba. Waye shi? Su zo su faɗa mana waye wannan sahabi. Duk wannan arin gizo ake so a yi da magudi da coge don me? A ɓadda sunayen munafukai na haƙiƙa. Abul Amir, wanda wayannan malamai suka zana, ya fita zuwa Makka, daga Makka ya tafi Ɗa'ifa, daga Ɗa'ifa ya tafi Sham, ya mutu yana korarre, ba da shi aka yi yaƙin Tabuka ba. Billahi alaikum, a ina Ibn Qayyim da Suyuti suka samo cewa wannan mutumin yana cikin waɗanda suke yunƙurin kashe manzon Allah? Ai ɗauka alhaki. Sannan a cikin dimni ɗin wayannan sunaye akwai Jallasu. Jallasu, in mun koma Usudul Gaba, juz'i na 1, shafin takarda na 292, za mu samu Ibn Asir ya tabbatar da wa Jallasu bai je yaƙin Badar, bai je yaƙin me Tabuka ba. To tun da bai je Tabuka ba, ya aka yi kuma dawowa daga yaƙin Tabuka ya yi yunkurin kashe Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam? Wa aka ku kawo mana rijali ɗin. Mun ji yadda aka dinga nuku-nuku da sunayen wa'annan munafukai. Wannan ya nuna ɓoye sunayensu da maluman tarihi da marwaita suka yi, ya nuna cewa mutanen sanannu ne, masu girma ne, ishtihar ɗinsu al'amari ne mai haɗari wanda yana kawo mafsada. Saboda haka aka dinga wasan kura da sunayen, aka dinga tawuliliya da nuku-nuku da sunayen waɗannan mutanen. Mai Almunar a juz'i na 10, shafin takarda na 555, ya ambace su daga Ɗabari, ya naƙalo labarin daga Ɗabari, ya ce waɗannan mutanen da suka yi muhawala kashe manzan Allah su ne Mut'ib bin Bashir da Wadi'atu bin Sabit bin Nabtal bin Haris da Al-Haris bin Yazid At-Ta'i da Aus bin Qaizi da Haris bin Suwaid da Sa'ad bin Zurara da Qais bin Qahat da Suwaid bin Dahish min Bani Khubla da Qais bin Amru bin Sa'al da Zaid bin Lasit da Sulalatu bin Hammam. Wa'annan ya ce daga kabilan Bani Qainaqa. Haka Ibn Kasir shi ma ya zo da su a tafsiri ɗinsa, juz'i na 2, shafin takarda 373. Wannan gungun shi ma akwai coge a wa'annan mutanen da aka zana. Ausu bin Qaizi.
Su na rijal na shi ko mai Almunar, mun ji magana ɗinmu daga abin da Ibn Qayyim ya faɗa da Suyudi. To shi ko mai Almunar, wannan jerin mazajen daga cikinsu akwai Aus bin Qaizi. Wannan Aus bin Qaizi yana daga waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba. Wannan ya zo a Durrul Mansur a juz'i na 3, shafin takarda 247, ya tabbatar da wannan sahabin bai je yaƙin Tabuka ba. Wanda bai je yaƙin Tabuka ba, ya an kai hanyar dawowa yayi, an kai kuma yunkurin kitsa kashe manzan Allah da shi? Ku kawo muna wuri wani wurin shi, ba shi ba ne wannan, ƙarya kuke yi. Waɗan abin da za mu yi la'akari da shi, magana na biyu, waɗanda suke yunƙurin fataka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, dole zan wasu mutane ne masu waɗanda suke abin nuni da yatsa cikin al'umma, ba banzayen gari ba, ba na ƙarshen lamba a cikin sahabbai ba, dole na gaba-gaba ne waɗanda ke ganin suna iya hawa mimbarin manzon Allah. Miye maslaha banzan gari ya kashe mutum mai girma kamar Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali? Miye maslahansa a haka? A'a, waɗanda ke cin duga bigin shi, waɗanda bokayen suka faɗa musu cewa bayansa za su zama wa khulafa, su ne ke ƙoƙarin gaggauta kai Annabi Rahama gun Allah subhanahu wataala. Ɓoye sunayensu ɗin nan da ake ta yi dalili ne akan cewa lalle mutanen nan an san su, illa ba a shirye a sanar da al'umma su waye ba wa'annan mutanen. Ba a shirye haka ba ne, ba a shirye a sanar da al'umma su waye wa'annan mutanen. Ba a buƙatan a sanar da al'umma ne, ba a buƙata ne. Don me? Mutane ne masu ƙima, mutane ne masu girma, mutane ne masu daraja, waɗanda shaharar yana rusa abubuwa da yawan gaske waɗanda al'umma aka gina al'umma a kai. Asali ma an riga a wasu tikitin shiga aljanna tun duniya. An ce Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya musu bushara da cewa su ‘yan aljanna ne. Waɗansu ma da su aka yi Badar, kuma Allah ya yi linƙaya a kansu ya ce, "Ku aikata abin ku ga dama, na yafe muku." Lalle ku sun aikata abin su ga dama. Ala ayi hali, wa'annan munafukai ba wanda zai iya tsayuwa ga wannan aiki ya kitsa wannan aika-aika sai wanda wannan mutumin yana da wata manufa, wani hadafi da yake so ya cimma, kuma mutum ne wanda yana da haɗari, yana da girma a cikin wannan al'umma, wanda yana ganin cewa yana iya hawan mimbarin Manzo Allah sallallahu alaihi. Amma ire-iren wa'annan mutane da aka faɗa muna da majahulai da wa'anda ba a yi waƙi'an da su ba, ta ƙaƙa ne za su tsayu ga irin wannan aiki babba mai haɗari na kashe shugaban halittan Allah? Da wani dalili? Ɗauka suna gaba da shi. To in suna gaba da shi, ɗaukan wannan haɗari abu ne mai sauƙi ga ƙaramin mutum haka? A'a, dole sai manyan munafukai. Kuma wayannan manyan munafukan na Quraishu, wayanda suka yi jayayya da Ansar akan matsayin Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma duk a cikin wannan al'amari, siyasa bata bar Ansaru ba, sai da ta zalunce su, ta ɗauko jarimar da aksariyan wayanda suka kitsa ta Quraishu ne, an ka ɗora shi a bisa wuyan Ansar. Da haka in kana jin maganar munafukai, duk wani munafiki ga an zaƙe ana magana kai ne, ba Ansare ne. Amma munafiki a cikin Quraish za ga ana rufa-rufa a sha'aninsa, ana rufa-rufa kan sha'aninsa. Izan wannan saɓanin da wannan ruwa-ruwa da ake yi ya nuna manyan mutane ne kuma sanannu ne. Har ta a janibin Shi'a, Akwai maluman da suka naƙalo sunayensu ta fuskan sakayawa domin taƙiyya. Wala Allah faɗin sunayensu a wannan lokaci yana iya tayar da dajja, ɗiyan Aisha su motsa su dinga hauka. Misali, a cikin As-Sirat na Ali bin Yunus al-Amuli al-Bayadi, wanda ya wafati shekara 877, a juz'i na 3 na wannan littafin, shafin takarda na 44, a cikin Musnad ɗin Ansar ya ce hum arba'atu ashara, hum arba'atu ashara, su 14 ne. Sai ce wa rawahu Jabiru an Baqir alaihi salam. Jabir ya ruwaita daga Baqir alaihi salam, wa udda minhum, ya lissafa daga cikinsu Aba Surur wa Aba Dawahi wa Abal Ma'azib wa Ibn Auf wa Sa'adan wa Aba Sufyan wa ibnuhu wa Fi'il wa Fa'ilu wa Mughira bin Shu'ba wa Abal A'war Salami wa Abal Qatadah al-Ansari. A haka idan muke iya gane suwaye ma'aniyu a cikin wannan jumlan sunaye waɗanda sun ka haɗa da Abu Surur, Abad Dawahi, Abal Ma'azib, muna gane Ibn Auf, muna gane Sa'ad, muna gane Abu Sufyan, muna gane ɗansa, waye Fi'ilu, waye Fa'ilu, mun san Mughira bin Shu'ba, mun san Abul A'war Salami, mun san Abu Qatada al-Ansari. Amma misali irin waɗannan su Abu Surur da Abu Dawahi da Abul Ma'azib, su waye? Ku raka ni da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu biɗo bakin zaren a duniyan sunna da Shi'a, mu faɗi waɗanda suka yi yunƙurin kashe Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Idan haka ya tabbata, mai mamaki ba zai yi mamaki ba in za ka yi mamaki akan sun shayar da annabin Allah guba a Madina. Domin mas'ala ne da suka taɓa gwadawa a baya. Idan sun gwada, Annabi ya tabbata ne, kuma ya tabbata Huzaifa bai yi wa Abubakar sallah ba, tabbatacce ne. Kuma an ce ma'auni wa'inda bai zo ma sallah ba suna daga cikin wa'innan mutane. Da haka ashe wannan rufa-rufan har a janibin turasi ɗin Shi'a sun faɗi sunayen wa'insu akan husta fuskan me taƙiyya. Ba su fayyace sunayensu ba. Allahumma sai irin Shehun Rafida Al'allama Al-Majalisi ya kururuta sunayensu, wa'inda yana yiwuwa gobe idan Allah ya kai mun rai a zaman da za mu yi na gaba, za mu kawo inda aka kama sunayensu a turasu ɗin sunna da turasu ɗin Shi'a, kuma mu tabbatar da cewa maganan tabbatatta ce. In haka ya tabbata, to kada ka yi mamaki in muka zo inda suka tura wa annabin rahama guba, ka san cewa sun gwada yunƙurin jefo shi akan Aqaba. Izan tsari ne ajiyayye, sun duƙufa sai sun ga ƙarshe ko sai sun ga bayan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Saboda haka ba mamaki in muka kai a wannan gaba daga wannan mawqif ɗin namu na wannan waƙi'a ta Aqaba, daga nan za ka ɗebe kwaukwanto akan mutanen sun aikata aiki. Saboda haka da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu zaƙalo wa'innan sunaye a san suwaye wa'innan munafukan. Wa'innan ya zo a cikin Muslim, Annabi yake cewa a cikin sahabbansa akwai mutane 12 waɗanda wa'innan mutane munafukai ba za su shiga aljanna ba har sai in igiya Wannan jibgegiyen igiya ta ɗame jirgin ruwa, sai in za ta shiga kafa allu, to za su shiga aljanna. Amma kuma al'umma tikitin aljanna, aljanna ne. Allah yana cewa ayatama ayadkhul jannatin na'im, kalla, ya zai yaka kayan ku ne. Ku jero wa'insu jerin munafukai, maƙiya Amirul Mu'minin Ali, maƙiya manzan Allah, makasa Fatima Zahra, ku ba su kita aljanna ta uban ku ce? Ko an ce muku aljanna otal ce da fasiki da mumini ke iya biyan kuɗi ya kwana? Aljannan ma haka take? Ko Allah ya ba ku dama ku raba mai aljannan sa ne? Saka wannan gungun munafukan, aksariyansu Quraishu ne, waɗanda suka kitsa Quraishu ne, amma an samu rufa-rufa wajen anyana sunayensu da fito da su, kuma da inayan Allah za mu tabbatar da cewa su ɗin ne, insha Allah. In Allah ya min jinkirin kwanuka, za mu tabbatar da haka da ikon Allah subhanahu wata'ala. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, tambayan da Umaru bin al-Khattab yake yawan yi ma Huzaifa dalili ne akan Umar yana daga cikin wa'annan tawaga ta munafukai waɗanda suka yi yunƙurin kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Domin inda Umar bin al-Khattab baya daga ciki, me ya kullun ya haɗu da Huzaifa, yana tambayan Huzaifa cewa wai baya daga cikin munafukan da Annabi ya magana? Umar, in baka ciki baka sani ba ne? Idan ba ka shiga gungun na kisa, na kashe manzan Allah ba aka ba, kai ba ka sani baka shiga ba? Me yasa sauran sahabban ba su damu ba? Ba da su aka yi ba. Me yasa Umar ya damu? Da shi aka yi, amma yana kan zato. Huzaifa ya sani ko bai sani ba? In Huzaifa ya sani, wallahi alƙiyama Huzaifa za ta tashi. Wallahi zai kai shi inda Allah za ta rubuta Huzaifa. Saboda haka Umar bin al-Khattab ya dinga tambayan Huzaifa bin Yaman, shi ko Huzaifa yana kare kimansa, yana kare mutuncinsa, yana kare rayuwansa, sai ya ce ma Umar, bayan ka ban tsarkake kowa, a wuce wurin. Saboda duk ran da ya san cewa shi ɗin nan Annabi ya faɗa mai, balkai na ma gane ka airan nan, wallahi ta Huzaifa ta ƙare. Zai bi ƙarƙashin ƙasa, ɗan ma, yar kasan ɗan mafiya yake malam. Mugayen tantirai ne, zai bi ta ƙarƙashin ƙasa ya halakar da shi. To wannan yasa Huzaifa ya dinga noƙe-noƙe ga Umar akan ya fito mai fili, amma mu muna iya gane haka. Domin in Umar baya daga ciki, ta me zai damuwa da kullum yana tambaya a faɗa mai yana ciki ko bai ciki? Gungun masu laifi, wanda a ciki ya san yana ciki, wanda kuma baya ciki, ai shi ya haisi kowa sanin baya ciki. Ai magana ya ƙare. Nawa ne sai na dinga tambayan mutane ina fashi ko bana fashi? Dan me? Na san bana yi. To ina nawa ina tambayan mutane, kana tambayan mutane malam, ina fashi malam ko bana fashi? Kana fashi kenan. Wannan yasa Umar bin Al-Khattab yake so ya sani, shin Huzaifa ya san da shi ko bai san da shi ba? Huzaifa ya gane hadarin Umar bin Al-Khattab, ya dinga noƙe masa akan wannan tambaya da yake masa, bai iya bashi ansa ba. Saboda haka insha Allah za mu buɗe layi kamar minti 30, ko akwai waɗanda za su yi mudakhala a cikin wannan karatun da muka yi, insha Allah. Sai ya zama cewa ko akwai tambaya ko wani zai yi mudakhala, in Allah ya yarda daga yanzu za mu iya cewa layi yana buɗe, insha Allah, ana iya ai kira da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Na'am. Insha Allah. To, daga yanzu nan insha Allah layi yana buɗe. Za mu iya karɓan mudakhala ɗin wanda yake da buƙatan haka, ko wa'insu tambayoyi. Insha Allah wa'inda muke iya ansa, za mu ansa da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Abun da ya kawo Tabbatar da cewa waɗannan mutane, duk da wannan al'umma ta kafe a wajen ƙaddasa ta da girmama waɗannan mutane, lalle waɗannan mutane gungu ne na maƙiya Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ga kaman sabis ɗin yana da matsala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kaman sabis ɗin yana da matsala, sai dai za mu ci gaba da sake muhawala ko a ci gaba da sake gwadawa, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hanyar ya iya samuwa. Na'am. Idan wannan ya tabbata, kamar yadda muka yi magana cewa waɗanda suka kitsa wannan hari da aka kai wa Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi, su ne waɗanda Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya Allah. Assalamu alaikum. Sabis ɗin yau sai a hankali kenan. Akwai matsalan sabis sosai, tana iya yiwuwa yalla kiran ba zai iya yiwuwa ba tunda ba ma ji. Kira yana shigowa, amma kuma lokacin da aka ɗauka, sautin baya fita. Wa'annan daga sha'anin yanayin sabis ɗin yana da matsala sosai. Ana ma yin sa'a da yake iya ba mu dama har ma muna yin karatun yanzu baya tsinkewa. A baya yana ba da wahala sosan gaske. Ba duk yadda aka so a ma yi karatu a haka, za ga ba zai yi ba. Saboda haka ba mu sani ba ko yalla layin yana iya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, ba ma jin ka. Ba ma jin ka. Assalamu alaikum. Zai yi muna wahala yau gaskiya a wannan matsalar da muka fuskanta haka. Zai yi wuya ala yalla mu iya ansa ko kuma mu iya ansa tambayoyi ɗin. Domin lalle akwai mushkila sosan gaske, wadda sautin mai kira ɗin baya fita. Kaga tun da sautin baya fita, buƙata kuma ba zai biya ba haka ɗin, tun da dai ba a ji me ya faɗa ba. Kuma duka wa'annan tana iya yiwuwa mashkilolin daga kuma wani ɓangare ne inda ba ma tsammani. Amma dai iya tunanina a abubuwan tsaf suke. Na fi ganin cewa matsala ne na ɓangaren sabis. Wannan kiran bai yi ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ga za mu haƙura da kira ɗin nan. Ba mu sani ba ko sha'anin shi MP3 ɗinmu da ko speaker da muke amfani da ita ne ko dai abun haliyan dai ban iya gano menene wannan mushkila ɗin ba. Saboda haka ba ma ji jama'a, muna tana iya yiwuwa yalla zuwa gobe mu warware matsala ɗin in Allah ya yarda. Ila al'an dai gaskiya ban iya gano menene silan wannan matsala ɗin ba. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila.